Fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin su amsa musu da cewar anni la udiyu amal amilin minkum, hakika ni ba zan lalata wani aiki mai aiki daga cikin ku ba, min zakarin mace au unsa, min zakarin namiji au unsa ko mace, ba'dukum min ba'd, shashin ku daga shashi yake. Falladhina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min darihim, aka fito da su daga gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su saboda ni, wa qatalu, suka yi yaƙi, wa qutilu, aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, hakika zan kankare musu mugayen ayyukansu, wa udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljannatai wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su, thawaban min indillah, wannan lada daga gurin Allah, wallahu indahu husnul thawab, abin da ya zo daga gurin Allah shine mafi kyau. La gurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada ko koman waɗanda suka furta cikin garuruwa ta ruɗe ka, mata'un qalilun, jin daɗi ne ɗan kaɗan, summa ma'awahum jahannam, sakamakon su jahannama ne, wa bisal mihad, tun da wannan makoma. Lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai waɗanda suka ji tsoron ubangidansu, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, a tare da su akwai aljannatai wadda ƙoramu take gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawoma cikin ta, nuzulan min indillah, wannan liyafa ce daga Allah, wa ma indallahi khairul lil abrar, abun da ya zo daga gurin Allah shine yafi ga managarta. Wa inna min ahlil kitabi, hakika da akwai daga cikin mabuta littafi, laman yu'minu billah, wanda ya iman da Allah, wa ma unzila ilaykum, da abun da aka sauka zuwa gare ku, wa ma unzila ilaihim, da abun da aka sauka zuwa gare su, khashi'ina lillahi, suna masu kankan da kai ga Allah, la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba sa shewa ga ayoyin Allah dan samani kaɗan. Ulaika lahum ajrun inda rabbihim, waɗannan ladan suna gurin ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah mai gaggauta hisabi ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku yi rinjayen haƙuri akan kafirai, wa rabidu, ku yi zaman daku, wattaqullaha, ku zuwan Allah, la'allakum tuflihuna, ku za ku rabauta.